Sai na gaya mishi, a'a, ka ce a ce an ganka da shi, sannan ka ce man wai wani kai baka ma gan shi ba. Sai ya ce mani i, shi tabbas tabbas shi bai ga Ahmad ba, saboda shi bai ina unguwa ba. Shine bayan shi zuwa bayan la'asar haka, ina nan ina ta biɗan yaro na har an da daddare, ko ina an je an duba, duk inda aka tunana a gan shi an duba, ba a gan shi ba. Sai gashi sahiya ta waye, bayan an kwana biyu duk ana haka nan, kuma shi Ahmad ɗin ga wanda ya ɗauki ɗan ɗana kuma yana shigowa gidanmu, saboda kusan almajirinmu ne, kwana ɗaya ya raba shi da gidanmu. Ana haka nan dai, ana ta dai biɗan yaro, kuma duk yana cikin gidanmu ba a gan shi ba. Bayan an kwana 17, sai ga wasu mata sun zo daga can unguwarsu Ahmad ɗin, suna cewa ai mama su Ahmad wadda ta haihe su ta ce Ahmad ɗan ɗanta bai daɗe da zuwa da Ahmad ba wurinta, har ta zuba musu abinci, Ahmad ɗan ɗana ya ce bai ci. Sai ni ce a'a, bayan ni na tambayi Ahmad ya gaya mini cewa shi bai ga Ahmad ba, amma zai zo da za a zo man da wagga magana. Sai ni ce dama ni tun harko ban yadda da Ahmad ba, tunda an tabbatar man da cewa shi ya je da Ahmad. Sai ni ce gaskiya ban yin shiru sai na bincike Ahmad ya an kai. Sai matan ga da sun ka kawo mini labari, sai suka cewa ai wannan yaron taurin rai gare shi, duk yadda zaki tambaye shi ba zai taɓa gaya miki gaskiya ba, in ma zaki raba kanki ki raba kanki. Sai guda ta ce, oh, wai wannan yaro wanda ya kasata miki ice? Sai ta ce ishiya. Sai ni ce to ana nan. To daga rana Ahmad bai ƙara shigowa gidanmu ba. Rana ina zaune sai kawai ni ji hayaniyar yara, ina jin hayaniyar yara sai na hito, har da shi Ahmad ɗin aka wasa. Sai na ce Ahmad, Ahmad, sai ya yi banza da ni ya ƙyale ni. Sai wani ɗan ɗan maƙotanmu sai ya kace mashi, Ahmad, baka ji in su Muhammadu na kiran ka cewa da niya? Sai ya waigo, sai ni ce mashi zo, sai ya zo. Sai ni ce mashi zo mu je cikin gida. Ya biyo ni cikin gida, sai ya zo na kai shi ɗaki. Sai ni ce mashi Ahmad, ya ce na ce tun da nake da kai cikin gidan ga, na taɓa cutar ka ko na taɓa yi maka wani abu wanda nan maka baƙin ciki wanda kaka jin zahina? Sai ya gaya mini a'a, ban mashi komi ba. Sai ni ce mashi to me yasa ni za ka cuce ni, ka kai mini yaro na a halaka shi? Sai ya gaya mini shi wallahi bai ga Ahmad ba, ya sha gaya mini. Sai na ce to ya an kai ka je da shi har mamakka ta ce ta zuba muku abinci, Ahmad ɗan ɗana ya ce bai ci, kuma har ka ce za ka ebo mashi umbrella, kuma ka hau icce ka ebo mashi umbrella? Sai kawai maza ya kalle ni, in na su Muhammadu, dan Allah dai ki yi hankuri, wallahi ni na je da Ahmad barakallahu. Na ce da ka ma ka sa an kashe shi ko? Ya ce mani ya sa an kashe shi. Na ce da ka je da shi barakallahu ka dawo da shi? Ya ce mini a'a, bai dawo da shi ba. Na ce to ya an ka yi? Wai yana tsaye sai ga wani mutum ya zo, sai ya ce mashi kai Ahmad, ina ka samu wanga yaron? Sai ya ce mashi wai dan makarantar su ne, ya ce ya rako shi ya kashi. Wai sai kawai mutumin ya ɗauki Ahmad da ƙarhi ya aza shi bisa mashin ya makare shi. Sai na ce kuma da ka ga ya ɗauke shi baka shiga gidanku ka ga yi ma innaka ba? Ya ce ai mutumin ya ce in ya gayi sai ya kashe shi. Na ce to ni me yasa da ka dawo na tambaye ka baka gaya mini gaskiya ba? Sai ya ce mani ai mutumin ya ce sai ya kashe shi, amma da Allah na su Muhammadu ki yi hankuri. Sai ni ce to amma dai ka tabbatar kai ka je da Ahmad barakallahu? Ya ce i. Na ce kuma da ka je da shi barakallahu baka dawo da shi ba? Ya ce mani i. Na ce Ahmad, ka cuce ni, ban maka komi ba, amma ka je ka kai mini ɗan ɗa an halaka, kuma ka sa an kashe shi, kuma ka dawo ba cikin gidan mu ana hulɗa da kai, kuma baka gaya mini ba. Ya ce mani i. Na ce Ahmad, ya ce na ce ko da kake yaro Allah ka isan mini gare ka, Ahmad ka cuce ni.
To, ya an kai?